Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin rayuwa ta wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Cikin sauri Nasmar ya katse ta da cewa ya isa, cewa nai me yayi miki? Dago da fuskar ta yi tana kallon sa, kana ta ce babu abin da yayi min. Dan tun kansa fito da ni daga motar suka watsa min ruwa na dawo hayyaci na. Haka suka nuna min bindiga, dole na shigo falon da kafata. Yaya sai daka min tsawa suke yi. Ka sa a yi musu dukan tsiya don ba su da imani wallahi. Ya ce iya abin da kike so kenan a yi musu? Ta ce eh. Ya ce an gama matata. Dan yi min murmushi na gani. Ta ce sai dai dariya. Ya ce to ki bani kaɗan na ji daɗi. Kwantar da kanta ta yi a ƙirjinsa tana dariya ƙasa ƙasa ta ce I love you. Ya ce I love you too. Kallon Salman ya yi wanda ya gama shiga cikin wani hali ya ce da shi ka bani mamaki. Na yi mamakin ka matuƙa, amma babu komai, rayuwa ce. Abbas, ku tafi da shi da yaran nasa a zartar musu da hukuncin da yake daidai da laifin da suka aikata. Nan Salman ya zube a gaban Nasmar ɗin ya ce ka yafe min Nasmar, wallahi sharrin shedan ne. Na yi nadamar hakan da na yi. Dan Allah ka rufa min asiri. Wallahi tallahi ba zan ƙara aikata laifi irin wannan ba. Nasmar ya katse shi da cewa ka ci mutunci na Salman. Akan wani dalili zaka je ka sa a sace min matata? Kuma an yi magana sai ka ce sharrin shedan ne? Kai ma ai shedani ne. Dan shaiɗan yana samun yanda yake so ne a gurin masu nuna sha'awa irin ku. Ni farantsuwa na yi akan ba zan bar wanda ya aikata min hakan ba. Yau sai na ga wanda ya tsaya maka Salman. Wallahi kaf danginka sai sun san ka taɓo abin da ya fi ƙarfinka. Zan ga da me kake takama. Don haka ka janye batun neman yafiya a gurina. Suhaima ta ƙara shigewa jikin Nasmar ta ce yaya ya ci arzikin manzon Allah, ka bar shi tunda Allah ya kare maka ne daga sharrinsa, sai ka gode wa Allah kawai. Sannan kuma ka san Allah yana son wanda ya rufa wa ɗan uwansa asiri. Idan ka tona masa wannan zai rasa ƙimarsa da mutuncinsa a gurin masu ganinsa da shi. Kawai dai ka janye mu'amala da shi dan abokin cin amana ne wanda san bai dace da kai ba. Na tsane shi yaya, ba na son sa, amma ka bar shi dan Allah, ka ji yayana? Shiru yayi mata sai ta ƙara shige masa tana mai ƙara saka idonta a cikin nasa. Kallonta yayi ya limshe ido ya ce baby ya ci arzikin wanda muke cin arzikinsa, ya ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ya ƙara taɓa min ke gaskiya zai fuskanci wata rayuwa. Ta ce babu ma wanda zai ƙara taɓa maka ni yaya. Kallon Salman ɗin yayi da cewa ka ci arzikin manzon Allah. Yana gaya masa haka ya kalli Abbas da cewa mu je ko? Nan suka fice daga falon, sai Salman ɗin ya zauna tare da dafe kansa. Gaskiya ya yi shirme a rayuwarsa, me yasa ya aikata hakan? Haka yake ta faɗa a zuciyarsa. Abbas suka fara saukewa a gidansa. Bayan ya fito ya kalli Nasmar ɗin ya ce to sai ka dawo gaba ka tuƙa ku ko? Nasmar ya kalli Suhaima wacce ke makale da ita ya ce baby ke ma fito gaba. Ta ce to. Abbas ya ce to mun gode wa Allah da ya bayyana mana komai cikin sauƙi. Nasmar ya ce Allah abin godiya. Na gode sosai Abbas, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce amin, kar ka damu. A gaishe min da su Ammi. Ya ce za su je. Daga nan suka yi sallama, Nasmar ya ja su, shi ko ya shige cikin gidansa. Yana shiga ya ga Salima a falon nasu, ya rungume ta yana cewa an ganta hankalinki ya kwanta to. Ta ce alhamdulillah, Allah mun gode maka. Nan suka zauna yake bata labarin yadda abin ya faru. Su ko su Amma da Mama a nan ɓangaren Suhaiman suke har yanzu babu abin da suke tattaunawa sai batun lamarin. Nan suka ga Nasmar ɗin da Suhaima, farin ciki duka ya lulluɓe su. Mama ta rungumi Suhaiman, Ammi ta ce sannu Suhaima, ta ce yauwa sannu Ammi. Ramlat ma rungumar ta yi cikin kuka ta ce su waye suka sace ki, menene ya faru? Nan Suhaiman ta ba su labarin komai. Hakan ya sa Ramlat neman yafiyar Hanan akan zarginta da ta yi. Ta ce ba komai, ai dama koma waye dole zai yi zargina. Nasmar ya ce sai dai baki da irin wannan mummunar zuciyar da zaki aikata hakan. Jin abin da ya ce ya sa ta sakin murmushi. Nan su ma ya ba su labarin wani tsoho ne ya fara ba su haske akan al'amarin. Ammi ta ce gaskiya ya kamata a bashi kyauta. Ramla ta ce wai ina Ruqayya ne? Tunda kuka fita kai da ita bata dawo ba. Dan murmushi yayi kaɗan da cewa tana ɓangaren ta. Najib ya ce ya kamata a gaya mata yanzu don na ga ita ma hankalinta ya tashi. To kawai Nasmar ya ce masa. Latifa ta dafa Suhaima ta ce ke kam ana jin daɗin sace ki. Kowa dariya yayi wa zancen nata. Najib ya ce kuma yaya na ƙoƙarin nemo ta ba?
Murmushi Nasmar yayi, nan kowa ya watse zuciya cike da farin ciki. Tashi suka yi suna masu kallon juna, ganin su su biyu ne suka rage a falon. Hakan ya sa Nasmar ɗin jawo ta jikinsa yana cewa, "To amaryata, me zan samu ne?" Ta ce, "Me kake so, yaya?" Ya ce, "Ni ke nake so." Ta ce, "Ni ma kai nake so." Nan ya sumbace ta a goshi, sannan ya ce ta je ta yi alwala, yana zuwa zai je wajen aunties ɗinta. Ta ce masa to, zuciyarta cike da ƙaunarsa. Yana fita ɓangaren Hanan yayi, ya same ta a gefen gado tana tunani. Ya zauna kusa da ita yana cewa, "Wallahi my lovely, ki rage magana, don wata rana sai bakin ki ya je ya jawo miki wani babban abu." Ta ce, "Kai dai bari, banda Allah ya kuɓutar da ni da ban san me zai faru ba." Ya ce, "To gashi dai yau na zama mijin mace uku, dan Allah ki bani haɗin kai na samu nutsuwa da kwanciyar hankali, dan tashin hankalinki shine tashin hankalina, da fatan kin gane." Ta ce, "Babu komai, zan yi ƙoƙarin ganin ban baka kunya ba." Ya ce, "Na gode, ki bacci lafiya." Ta ce, "Allah ya sa." Daga haka ya yi mata sallama tare da ɗiban wasu kayansa wanda zai je da su ɓangaren Suhaima. Kana ya yi ɓangaren Ruƙayya. Tana nan zaune a falon, da alama tun da ya bar falon da ta zauna bata ƙara motsi ba. Dinga glass cup ɗin da ya fasa nan bata ma share ba, ko kuma ta sa a zo a share. Tana ganin sa ta tashi, ya kalle ta da cewa an ganta, don haka zan je na kwanta. Abin da ya ce mata kenan ya fice daga falon. Sauki ajiyar zuciya ta yi, kana ta saki murmushi, zuciyarta na raya mata, tunda kin yi failing a wannan sai ki sake neman wani sabon salon. Shigo Nasmar bayan ya dawo ɓangaren Suhaima, Ammi aiko musu da kaza ta yi da madara mai sanyi, nan yayi murmushi, wato shi har ya manta ana siyan kaza da madara, ashe ta fahimci bai siyo ba. Eh lallai Ammi na ji da wannan sarkar tata. Nan ya kalli Suhaiman ya ce, "Ammi na ji da kefa." Nan ta rufe idonta da hannunta biyu. Hakan yasa yayi ɗakin sa yayi wanka da ɗauro alwala, kana ya sa kayan bacci. Ita ma Suhaima wankan ta yi da saka kayan bacci bayan ta yi alwalar ita ma kamar yadda ya buƙaci hakan a gunta. Nan suka gabatar da sallar godiya ga Allah. Kana ya dafa kanta ya ce, "Allah ya kare ni daga sharrin wannan baiwa taka, ka sada ni da alkhairin da ke tare da ita, ka ɗora ni a kanta ta yadda ba za ta bani wata matsala ba." Nan ita ma ta dafa kansa ta ce, "Allah ka mallaka min mijin nan nawa, ka hana zuciyarsa saurin fushi da ni, ka mallaka min shi yanda nake so, sai yanda na yi da shi a soyayya. Ya dai zama mijin hajiya a gare ni amma a soyayya. Bacin haka kar na mallake shi yanda zan cutar da shi da abokan zamana. Ka dasa masa ƙauna a cikin zuciyata fiye da tunaninsa." Kallon ta yi da cewa, "Kai kai kai." Kana ya mai da hannunsa ya ci gaba da cewa, "Allah ni ma ka ƙara mallaka min ita ta yanda dukkan abin da nace da ita ta yi min shi babu musu, amma ban da saɓanka Allah." Nan ta sakar masa murmushi ta ce, "Wato ka rama ko?" Murmushin shi ma ya sakar mata cikin shauƙi, ya hau tambayar ta ya take ibadar ta da yadda take wankan tsarki. Nan ta gaya masa, sai ya ƙara koya mata wanda bata da sani a kai. Haka suka ci kazarsu da madara. Daga nan ya ce su je ɗakinsa, a nan komai ya wakana. A shigari da misalin ƙarfe 10:30, Suhaima ce kwance cikin bargo. Nasmar ya buɗe mata fuska yana cewa, "Baby, baccin nan bai isa haka ba ne? Ki tashi ki breakfast, Ammi ta aiko da shi tuntuni fa." Cikin muryar shagwaba ta ce, "Baccin bai ishe ni ba fa." Ya ce, "Na sani, ki tashi, idan kin yi breakfast sai ki koma." Tashi ta yi tana buɗe idonta a hankali a hankali har ta ware sa a kansa. Ya sakar mata murmushi da ɗaga mata gira, yana tara rikicinsa a jiya da kuma asuba. Yarinyar ta yi masa 100%, bai taɓa samun nutsuwa da farin ciki da gamsuwa kamar a gurinta ba. Ita kam zuba masa ido ta yi tana kallonsa. Daga nan bai yi zato bai yi tsammani ba, kawai sai ta rushe masa da kuka. Nan ya rikice ya rungumo ta yana cewa, "Menene, menene kuma?" Ta ce, "Ba kai ba ne?" Katse ta yayi da cewa, "Ayya, sorry, ai na ce miki ki yi haƙuri ko?" Ta ce, "Ni dai kar ka ƙara." Ya ce, "What? Ai ba zai yiwu ba, kuma kin san me, zafin iya na jiya ne kawai sai kuma na yau. Ina tabbatar miki cewa daga gobe shikenan kin zama yar gari." Sauran kallonsa ta yi, sai ya sakar mata kiss da ci gaba da cewa, "Please kar ki ce min komai. Yanzu mu je na baki breakfast ɗinki sai ki dawo ki koma baccin ki ko?" Daga masa kai ta yi alamar to. Aiko wanko bakinta ta je ta ƙara yi, kana suka jera a tare suka je dining, tana kan cinyarsa shine kuwa ke bata har ta gama ci. Daga nan ya ce mata kan ta koma bacci su je su gaida su Ammi, kana ta gaishe da aunties ɗinta. Ta ce masa to. Haka suka je ɓangaren Ammi ta gaishe ta. Ta ko amsa mata cikin kulawa, kana ta je wajen mommy ɗinta Ramla ta gaishe su ita da mama, nan ma cikin kulawa suka amsa mata. Mama ta ce mata gobe za su tafi, ta ce me yasa ba za su bari su yi sati ba? Mama ta yi murmushi ta ce, "Idan kika haihu wannan sati 2 ma zan zo na miki." Murmushi Suhaima ta yi, daga nan suka ɗan taɓa hira kaɗan. Kana ta yi ɓangaren sarauniya Hajara, ita kam a yatsune ta amsa mata. Haka dai Suhaiman ta fito tare da yin ɓangaren Hanan. A nan ta ga Nasmar ɗin, sai ta gaida Hanan ɗin.
Ta amsa mata cikin rashin kulawa don ita bata iya ɓoye kishinta ba. Za ta fita ne Nasmar ɗin ya ce mata ta zauna, zai yi magana da su. Nan ta zauna, sai ya shiga kiran lambar Ruƙayya, wacce ta kwana cikin damuwa da tashin hankali. Tuntuni take son ya shigo ɓangaren nata amma ya ƙi shigowa. Ganin kiransa ya sa ta yi saurin ɗauka, ya ce mata ta zo ɓangaren Hanan ta same shi. To kawai ta ce masa don ta san me kiran yake nufi. Tana zuwa Suhaima ta gaishe ta, don ta amsa ba yabo ba fallasa. Sai Nasmar ya shiga yi musu nasiha akan su zauna lafiya, don farin cikin su shine nasa. Kuma su riƙe Suhaima kamar ƙanwar su, baya son ya ji wani abu ya fito daga gare su, don haka su riƙe girman su da kuma mutuncin su. To suka ce masa. Daga nan ya kalli Suhaima ya ce da ita, Suhaima, ban aure ki don ki raina min su ba, kuma ban aure ki dan bana son su ba, kawai na aure ki ne dan Allah kamar yadda na aure su da kuma soyayyar da nake miki. Ina son ki bi su matuƙar ba saɓan Allah zaki aikata ba. Don haka ki kula, bana son jin wani abu ke ma daga gare ki. Tace to insha Allahu zan kiyaye. Yace masha Allah. Daga nan ya raba musu kwana akan idan ya gama kwanakinsa 7 a wajen Suhaima za su fara kwana bibbiyu. Dama girki kowace nata daban take yi. Daga nan ya yi musu addu'a suka shafa, ya ce za su iya tafiya. Rukayya ta kalle shi cikin rawar murya ta ce, ina son yin magana da kai. Tashi yayi yana haurawa saman Hanan don zuwa ɗakinsa, yana kuma ce mata idan na fito zan neme ki. Fita Suhaima ta yi a hankali, duk sai suka bi bayanta da kallo. Dan tafiyarta ta canja, sai ma suke ganin kamar daga jiya zuwa yau ta ƙara kyau. Rukayya ta tashi tana cewa Hanan sai an jima, ta ce mata to. Daga nan Hanan gurin sarauniya Hajara ta yi, ta ko same ta a falo. Ɗaya daga cikin baiwarta na yi mata tausa, ta ce da ita daga dukkan alamu za mu zauna lafiya don kin ga kowace ɓangaren ta daban, babu wacce za ta zo ta ja 'yar uwarta da rigima. Ina ganin abin da kike tunani ba mai yiwuwa ba ne, don baki ga yadda Nasmar ya ban kulawa ba kan shigowar Suhaima da Ruqayya sashi na a yanzu. Inda a ce akwai matsala aikin da suka yi ya ci, ai tun daga yau zai fara nuna min wani hali. Sarauniya ta yi murmushi ta ce mata yaro yaro ne, banda abinki Hanan, me aka fara yi da zaki zo kina wannan maganar? Ai ki bari ki ga tafiyar, wallahi ina tabbatar miki sai kin yi kuka da idanunki. A wannan lokacin ne Zakir da Ramlat ba a zaune take ba. Shiru Hanan ta yi tare da fadawa tunani. Ruqayya ko sai Safa da Marwa take yi a ɓangaren ta, tana cikin damuwa gaskiya, dan bata san me shirin nasa yake nufi a gare ta ba. Nan ta fara tunanin rubuta masa message. Babu tun bata lokaci nan ta rubuta masa akan yayi mata aikin gafara, ta yi nadama. Ba za ta ƙara yarda da mugun tunani irin haka ba, ballantana ma ta aikata. Nasmar ya ga shigowar saƙon nata amma bai bi ta kansa ba, sai kawai ya ci gaba da bincikensa da yake yi a kwamfuta. Hakan yasa hankalinta ya ƙara tashi, ta tabbatar eh lallai za ta sha fama kafin ya saurare ta. Tana cikin haka sai ga wata ƙawarta Sara, wacce ita ma ta san da zaman shirin nata. Ita ma tana bata gudunmawa akan al'amuranta ire-iren haka idan kanta ya ƙulle. Nan ta kalle ta da kyau, bayan ta zauna ta ce ke ya na ganki haka cikin damuwa, komai bai tafi daidai ba ne? Ta ce ke dai bari Sara, na kira wayarki amma na ji ta a kashe. Ta ce gaya min menene yake faruwa. Ta ce kamar dai yadda kika sani komai ya kwaɓe. Dan Ruqayya ta kwashe komai ta gaya mata. Ta ce ai wannan ba wani abu ba ne. Shawara ta farko da zan baki a nan ita ce ki yi ƙoƙarin shiryawa da mijinki. Daga nan ki zo gidana ki same ni, akwai wani malami wanda zan kai ki gurinsa ya ɓata mata nutsuwarta. Kin ga zai sa ta warin jaɓa, ya sa ta zama ƙazama. Kuma idan ya zo kusantar ta ya dinga jin zafi kamar ya shiga wuta. Sannan kuma zai sa ta dinga gane-ganen namomin daji masu firgitarwa da tsoratarwa. Ke abubuwa da dama dai ina gaya miki. Daga nan idan kina so a batar da ita to shi yafi sauƙi. Tsab za a shafe miki babin rayuwarta. Rukayya ta ce ho ƙawata, kina wuta ina binki da fetur. Wannan babban kamu haka? Ta ce kina wasa da wuta. Ai na ga aikinsa zahiri ne, ni ga nauce ba wai jiyau ba. Ta ce aiko za ki kai ni gurinsa, ina shiryawa da shi. Yanzu me kike so ki ci ina sa mi ta dafa miki? Ta ce komai ma ya zo ki. Ta ce oke, bara na sa ta haɗa miki mai sauƙi. Ta ce wai ya batun Hanan ne, har yanzu ƙara samun ciki shiru ko? Ta ce wai ki har tunani kike akan za ta samu? Sara ta yi dariya suka tafa, ta ce kawai dai na tambaya ne na ji ko an samu. Ta ce wallahi Sara ke muguwa ce. Ni mu je ma wajen wannan na ga ko zai bani maganin da zan samu, kin ga fa har yanzu shiru. Ta ce wallahi dama abin da ya biyo da ni kenan dan na gaya miki ki zo mu je gurinsa, ashe da rabon aikin shegiya Suhaima bai yiwu ba ne. Ki ce jiya ya ci amarci. Ta ce eh mana zai fasa ne, kin san waye Nasmar kuwa, balantana yadda yake ji da ita. Sara ta ce matsiyaciya, yarinya karama ta bi ta mallake kamar Nasmar. Rukayya ta ce ke dai bari na sa Amita ta haɗa miki wani abu.
Na san hira za ta fi daɗi. Nasmar ya yi shiru yana tunanin halin mata. Wallahi bai taɓa tunanin Rukayya criminal ba ce. Lokacin da ya yi tunanin saka mata kamera a ɓangaren nata, ya yi tunanin bai da wani amfani. Da har ba zai saka mata ba, amma sai wata zuciyar ta ce masa ya saka. Aiko gashi da ya saka ɗin ya ga amfaninsa, ya ga ainihinta. Wallahi ya yi baƙin ciki da ta kasance a haka, don ya so ya yi rayuwa da ita irin wacce yake fata ya yi da dukkan sauran matan nasa, amma bara dai ya ga iya gudun ruwansu ita da ƙawarta ta. Nan ya ɗauki wayarsa, a nan ya game ta rubuta masa ɗazu. Sai ya yi murmushi da yi mata reply akan cewa ya yafe mata, amma ta kula, wallahi idan ta ƙara yunƙurin cutar da Suhaima, ba ma ita ba, ko tunanin cutar da Hanan ta yi, wallahi zai ɗauki matakin da har ta mutu ba za ta daina da na sani ba. Tana gama karanta saƙon nasa ta kalli Sara suka saki murmushi ta ce, kin ji abin da ya ce. Sara ta ja numfashi ta ce, hakan yana nufin kin haƙura da yi mata komai kenan? Ta ce, ina, ai wallahi yanda na tsani Suhaima ba na jin tsanar Hanan haka. Tunda ita na gama da ita, wallahi sai Suhaima ta san ta aure mijina. Dariya Sara ta yi ta ce, yaushe za mu je gun malam? Ta ce, ni ina ganin gobe idan ya bar ni. Ta ce, okay, Allah ya sa, ki dai zo gidana ki same ni. Ta ce, ba ki da matsala. A bayyane Nasmar ya ce, I'm sorry Rukayya, zan bar ki ki je ga Sara kamar yadda kuke fata yanzu. Zan ga tsakanin ni da ke a cikin mu wane ne zai yi nasara akan Suhaima. Shin ke ce ko kuwa ni ne wajen son bata kariya? Ita ko Suhaima da ta bar ɓangaren Hanan kai tsaye ɓangaren Latifa ta wuce, suka rungumi juna da tafawa. Tace da Latifa, ‘yar uwa, ashe za mu samu burukan zuciyarmu? Wai yau ne ce a matsayin matar Nasmar. Tace, ke daina mamaki tunda kin ga hakan a kaina tun kafin ki gani a kanki. Tace, Allah abin godiya. Banda Allah waye isa yayi maka haka? Banda shi ina mu ina auren waɗannan bayan Allah waɗanda suka haɗe ta ko'ina. Latifa ta ce, wallahi kuwa ni ji na nake yi na fi kowace mace sa'ar miji a kan faɗin duniyar nan. Suhaima ta ce, kanki kawai kika sani, kin gani duk da ya Nasmar ba da ni ya fara tarewa ba, amma ji nake yi kamar ni kaɗai ce da shi. Wallahi Latifa aure yayi. Ta ce, to fa ba ni labarin daren jiya. Ta ce, kamar dai naki daren, amma ba zan taɓa mantawa da shi ba. Baka mata duka Latifa ta yi da cewa yarinya ta girma. Yauwa ba ni labarin abin da ya faru wajen sace ki da aka yi. Nan Suhaima ta gyara zama ta ƙara mata bayani sosai. Latifa ta ce, amma ko gaskiya Salman bai kyauta ba, na yi mamakinsa, mutum kamar mutumin kirki a shashshegen bawa ne. Suhaima ta ce, ke dai bari, ina ji ya ce zai karɓi mutunci na, na fara kuka don ba na son na samu matsala akan hakan ko kaɗan. Latifa ta yi dariya ta ce, ki je min mutumin banza. Suhaima ta tashi tana cewa, Allah ya sauke ki lafiya yar uwa, bara na je na kwanta kan ƙarfe 1 ta yi. Ta ce, to ba damuwa, zan kawo miki waina idan na yi anjima. Ta ce, yauwa yar uwata, dan kina faɗa na ji sha'awar ta kama ni. Murmushi Latifa ta yi mata. Tana dawa ɓangaren ta ta ga kiran wayar Salima, nan ta ɗaga ta ce, haba Suhaima, kirana na biyar kenan fa, gashi jiya samsam ban samu wayar ki ba. Ta ce, ki yi haƙuri yar uwa, wallahi yanzu shigowa ta kenan falon, na dawo daga gaishe da su Ammi. Ta ce, dama zan miki sannu da ƙara sace ki da aka yi ne. Suhaima ta ce, to na gode, amma fa abin yayi wani iri, ki duba Salman ne fa. Salima ta ce, eh, ai abin ya taɓa ni wallahi, yanzu dai dole ki dinga yawo da masu tsaro. Ta ce, kai haba. Ta ce, wallahi yaya ba zai bar ki haka ba, yanda yake ji da ke ɗin nan. Ni ki daina fasa min kai haka, na ɗauka ne wata ce. Salima ta yi dariya da cewa, Allah da gaske nake, wallahi ban ga macen da ya Nasmar ya damu da ita kamar ki ba, yana son ki da yawa Suhaima, dan Allah ki zage damtse, ki cire kunya, ki bawa mijinki kulawa. Tace insha Allahu ba zan baki kunya akan hakan ba. Tace promise? Tace Allah da gaske nake, ke ni fa ina son shi. Tace ai na sani. Tace to ki daina shakkuwa kaina. Tace to na daina daga yau. Tace yauwa ko kefa. Nan suka ƙara taɓa hira, daga bisani suka yi sallama. Ganin sun yi sallama ne ya sa Suhaima fara tunanin gyara ɓangaren nata kafin ta ɗan kwanta. Sai dai kan ta fara ta ga wasu 'yan mata guda biyu sun zo gare ta. A nan suka zube a gabanta. Wai Ammi ce ta turo su su dinga yi mata hidima. Duk da son aiki irin na Suhaima, amma hakan bai hana ta jin daɗi ba. Ta ce aikin ba shi da yawa, ku ce mata kawai babu damuwa zan iya yi. Kafin su amsa mata sai ga Nasmar ya shigo, nan suka ƙara zubewa wajen gaishe shi. Ya ce da su ku dinga zuwa kuna mata aikin. To suka ce masa da sauri tare da ficewa. Suhaima ta kalle shi ya jawo ta jikinsa, ta ce zan iya yi fa yaya, aikin nawa yake? Waro ido yayi da cewa no, aikin yana da yawa, ke ce shara, mopping, fesa turare, girki, wanke-wanke, gyaran bedrooms, wanke ban ɗaki, sannan kuma ki zo ki ji da ni, ai gajiyar za ta yi miki yawa. Ta ce na saba fa yaya. Ya ce to yanzu kin yi aure, kin auri mijin da yake ji da ke, yake son ki da ƙaunar ki. Ina son matata ta huta.
Bana son mace da yawan aiki. Ta ce, "To wani aiki kake son na dinga yi, yaya?" Ya ce, "Yauwa, wanke son da wayas da gyaran bedrooms, sai kuma girkin abincin mijinki, sai ki yi wanka, ki dinga yi min gayu. Wannan shine aikin ki daga yau, kin ji?" Ta ce, "To yaya." Nan ya haɗa fuskar su waje guda yana aika mata da wani shomin kiss. Daga nan kuma ya ce su je ya taya ta barcin rana. Ta ce sai dai ya ɗauke ta ya kai ta bedroom ɗin. Aiko nan ya ɗaga ta yana cewa, "Komai zan miki, baby na, musamman ma idan kika bi ni akan dukkan abin da nake so." Ta ce, "Allah yaya, ba zan iya ƙin bin umarninka ba." Yana dire ta akan gado, ta kama fuskarsa ta sakar masa kiss. A nan dai suka shagala da ɓata tunanin juna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi